والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yana ɗauka da kyau abun shi ko daga wajen kake.
Mun gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da ya kawo mu ƙarshe na wannan lokaci, kuma azumi ya zo, muna kuma ƙarshe goman murnan sallah, goman da Allah ke yanta bayi a cikinsa. To Allah ka samu a cikin bayan ka intattu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau mun kawo fadalan azumi saboda kar mutum ya ɗauka Ramadana ne ko watan azumi wanda idan ya wuce ba za a sake yi ba. Allah na cewa fa man tadawwa khairan fa huwa khairul lah. Idan Ramadana ya wuce sai mutum na marmari ko kwaɗayi ko son ko shauƙi na yin azumi, to Allah ya ce duk wanda ya yi fa huwa khairul lah, wanda ya shi khairan dan alkhairi, to huwa khairul lah, to hakan din shi ma alkhairi ne a gare shi. Wato idan kai dan samun alkhairi, to zaka samu alkhairi, in ji Allah. Kenan nuna mana, amma wanda zaka yi ba farilla ne ba, taɗawwu'i aka ce, wato nafila. Da haka mu san azumi yana da girma, ana so mutum ya riƙa yin shi ba sai lallai Ramadana ya zo ba. Shi yasa za mu kawo falalan shi, gobe ma za mu sake kawo sirrin shi mu ji, domin mutane su riƙe azumi da kyau ba saboda Ramadana ba. Shi Ramadana wata ne na al'umma manzon Allah, wanda idan ya zo Allah ke buɗe ƙofofin rahama, ke rufe ƙofofin azaba. Allah ke kwaranyo rahama da ke gafara ga al'umma, ke kwaranyo yanci ga al'umma. To amma watan Ramadana ya wuce, ba a ce an daina azumi ba. Duk mai kwaɗayin yin azumi, Allah ya ce idan za ka yi na alkhairi, to shi ma alkhairi ne a gare ka ka yi, domin yana da sirri, sirri ne mai girma. To a falalan muka kawo, qala sallallahu alaihi wasallam hikayatun an rabbi azza wa jalla, kullu amalin ibni adama lahu illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi, li'anna as-sawma sirrun laysa fihi amalun yushahidu lahu bi khilafi sa'ir ta'ati, wa li'annahu sirrun la yarahu ahadun illa Allah ta'ala, faltazama, wato faltazama jaza'uhu. Wanda ya karɓo daga ubangijinsa, akwai wanda annabi ke faɗa, akwai wanda kuma ke karɓo daga Allah, shi ne ake ce mishi hadisul qudsi. To wannan ya karɓo daga Allah. Allah ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu amalin ibni adama lahu, dukkan wani aiki na ɗan adam da yake yi to nashi ne, illa saumu, sai azumi kaɗai, fa innahu li, shine shi azumi nawa ne, inji Allah. Amma dukkan wani aiki da kake yi, inji Allah, ya ce naka ne, azumi ne kaɗai nashi. An gane ku? Ya ce wa ana ajzi bihi, kuma ni ne zan nake sakamako da azumi. An gane ku? Domin shi azumi sirri ne. An gane ku? Laysa fihi amalun yushahadu lahu, shi azumi ba aiki ne wanda ake ganin ido na shaidawa yana kallo ba. Kamar yanzu tsarki, kowa na kallon tsarki inda zai yi da aikace. Alaula, kowa na kallon yadda yake yin shi a aikace. Sallah, kowa na kallon yadda ake yin ta a aikace. Zakka, kowa na kallon yadda ake yin ta a aikace. Hajji, kowa na kallon yadda ake yin sa a aikace. Amma shi azumi babu wanda zai ce maka ga sifar shi ko ga kamannin shi, kamar yadda kake kallon wa'annan sayar da'ati, wa'annan ayyukan ibada da ake yin su. Kamar da kake kallon komai a bayyane, to shi azumi yana rufe, yana ɓoye, babu wanda ke, hatta mai yin azumin bai san wani kala ne azumin ba. Amma mai yin sallah ya san kalan sallar shi, ya san raka'a biyu ne na asuba, huɗu ne na azahar, huɗu na la'asar, uku magariba, huɗu isha'i. Duk mai ya san kalan su, ya san wannan ana yin shi a ɓoye karatun shi, wannan ana yin shi a bayyane karatun shi, ya san wannan ana yi da sura, wannan wayi ba sura, kowa ya sani. An gane ko? To don haka kaga aiki ne wanda kowa ke sanin, ke kallon yadda yake da ake yin sa. Amma azumi shi ba a ganin sa a ce ya yake, ga kamannin sa ko kalan sa. Allah ne kaɗai san ya azumi yake, da haka ya ce shine mai sakawa da azumi. Don haka Allah tun da shi sirri la yarahu ahadun, babu wani mutum da ke iya ganin sa ya ce ga kalan sa ko ga kamannin sa, sai Allah ta'ala kaɗai. Da haka Allah sai ya ɗaura ma kansa lizimtuwan sakamakon azumi na kansa, shine mai sakamako da shi, shine kaɗai wato mai sakamako da azumi. Babu wanda ya san ya girman shi yake, ya fadalan shi yake, ya yake. Da haka mu riƙe da kyau, in wannan Ramadanin ya tafi, to mu ta yi, mu ta yi, ibada ne babba. Annabawa ibadan ta kusantar da su da Allah shine azumi. Annabawan da za mu ji yawan azumin su yafi yawan komai yawa ibadan su. Yawan yin azumi yafi komai yawa ibadan su, suka samu kusanci da Allah. Sannan mun ji wanda yawa da suka wuce su ma yawan aikin su na kusanci, mun ji azumi na ciki da yawa. Saboda azumi direct mai yin shi yana siffantuwa ne da siffan mahaliccin shi, shine bai ci, bai sha, bai buƙata, ya koma siffan mala'ika, ya koma siffan Allah. Da Don haka Allah ne kaɗai san sirrin abun, kuma da shi ake samun sirri a ruhi, ruhi ke samun kuwa. Don haka mu riƙe da kyau, mu riƙe da kyau, mu riƙe da kyau. Allah ya datar da mu. Za mu shiga maulidin diwanin Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass. Yau kuma za mu sauke. Zai shoke cewa a harfin ya'un da ibn hakirin musulmin ja a shakiya ta karsu da lamari hakiya. To Shehu ya kawo wa'annan, ya fara da ya zo da sauka, sai ya zo kuma da ƙasƙantar da kansa akan shi mai rauni ne, bai da yawan aiki. Sannan haƙirun wulaƙantacce ne, bai da komai, bai aje komai, bai da wani abu, ko mai yawan laifi. Wanda ya zo manzon Allah yana mai kuka, kawo ƙara shine kuka. In aka ce mutum ya zo yana kuka, to ba wai kar ka ɗauka yana wayyo Allah, wayyo Allah, ma'anan kuka shine kawo ƙara. Ya zo yana mai kawo ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yabo, yana mai koyi da wanda suka gabata suka yi. To mun zo wurin da Shehu ke cewa lam atazawwad gaira da'awa muhabbatin wala amalan yati bi sidqin maqaliya, faqad fatani hatta tadaruka la ara suwal Mustafa hadi yudariku haliya, ajirni min nafsin ara khabisatun wa kullu zamanin ma tasumu ragaliya, wa tunqizni min shu'umi halata durrini qaba'ihuha izkir daha jalaiha, alayhi salatu llahi summa salamuhu to ayyuni luqal aminu imamiya, alayhi ma al kirami wa sahbihi salatun wa taslimu madad dahri baqiya. Shehu Ibrahim mun cika diwani, mun sauke shi a nan. Duk abin da muka karanta tun daga na farko har na ƙarshe, mun miƙa ladan zuwa ga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son annabi, ya ƙara mana son Shehu. Wanda ya wannan hidima shine Maulanmu Shehu, mu muna bin koyin gwadaban sa ne. To Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa yarda da kusanci, ya ƙara mana imani da soyayya. Shi yake cewa lam atazawwad gaira da'awa muhabbatin wala amalan yati bi sidqin maqaliya. Wala ma atazawwad, ya ce ban yi guzurin wani abu ba, gairu da'awa muhabbatin, in banda soyayya, in banda da'awa, banda kira na soyayya, banda wani guzurin komai, an gane ko, sai yawan su kiran soyayya da nake yi. Wala amalin, kuma banda wani aiki yati bi sidqin maqaliya, wanda zai zo da gaskiyan zance na a gaban manzon Allah ko a gaban Allah, babu illa son manzon Allah. Duk wanda ya ce yana da wani aiki da zai zo ya kawo gaskiyan zancen shi, shi musulmi ne mumini, to ina aikin yake? A aikin kawai za ka samu rauni. To zo da fake, ka zo ka fake a tare da mafaka, abun fakewa shine Muhammadu Rasulullahi. Zo ka ce Allah, na zo maka da son annabi, na zo maka da ambaton annabi, na zo maka da ƙaunar annabi, na yarda da kai, kai ɗaya ne, na yarda da annabi Muhammadu ɗan saƙonka ne, na fake da shi, na riƙe soyayyarsa ta ishe ni. Wannan idan ka yi wannan mafakar, to lallai za ka samu abu, za ka samu mafita. Amma idan ka ce kana da wani gaskiyanka da wani aikinka, to fa a gaban Allah fa in ya fara maka zanzara, sai ka ga idan ka fara raina fata, sai ga ana neman ina gaskiyan, ina aikin, sai ka ga baka da komai, an fara maka zanzara. Shi Allah ka zo mishi kai baka da komai ya fi kyau, dama bai ka kana da komai ba. Amma in ka zo masa da wai kai kana da komai, to ya fara kawo masa naka, ya fara kawo maka nashi koman, sai ka kai ka koma baka da komai kuma. An taɓa yin wani mutum aka aje shi a dutsen Ƙaf, bai taɓa ganin wani abu na zunubi ba, balle ya yi zunubi ta na gani, bai taɓa jin wani abu na zunubi balle zunubi na kunne, bai taɓa ganin zunubi ba balle ya tafi wurin aikata shi ko da hannu ko da ƙafa ko da gangan jiki. An ɓoye shi cikin rahamar Allah, aka ba shi shekara 100. Shekara 100 nan kullum yana ibada, kullum yana ibada, ibadan nan Allah ya karɓe su tsarkakan ibadu. Amma da ya mutu ya zo gaban Allah, sai Allah ya ce shiga aljanna saboda rahamata. Sai ya ce ma Allah ina, sai dai ya shiga dan aikinsa. Me yasa? Ya ce ma Allah ban taɓa ganin zunubi ba, ban taɓa jin shi ba, ban taɓa aikata shi ba, ban taɓa furta shi ba. Inda kai ni ka kare ni, ka tsare ni, kuma ka bani iko ne maka ibada na tsawon shekara 100, ibadan kuma karɓaɓɓe, ai sai zan shiga aljanna dan aiki na. Dama ai zunubai ne ke sa aikin ka ya ruguje, wasu al'amuran ka su canja, a fara idan ka fara rena fata. To sai ce sai dai ya shiga dan aikinsa. Sai Allah ce to tunda ka ce aikin ka ne, to a zo a gwada aikin ka da nawa aikin. A zo a gwada aikin ka da mene? Da nawa aikin. Sai a gani. Kai naka aikin ibada ne kai, amma ba ka yi halitta ba. Ni kuma khaliqu ne, mahalicci. Kai ko makhluk, abin da aka halitta. To a zo a aje aikinka da kai na shekara 100 ƙarƙar masu kyau, a saka shi a mizani, a ɗauko nawa aikin da ne sai a gwada. Allah ya ce nawa aikin da ne shine ɗan yatsanka kawai, ɗan ƙaramin nan, hinsir, shine za a ɗauko a saka a mizani da aikinka na shekara 100. Idan aikinka ya rinjaye hinsir, Sai a ɗauko binsir, in ya rinjaye shi sai a ɗauko ibham, in ya rinjaye sai a ɗauko wusta, in ya rinjaye sai a ɗauko ibham, in ya rinjaye sai a ɗauko ibham. Wannan ibham, wannan wusta, wannan sababa, wannan ibham. In aikin ka duka ya rinjaye su, to sai a ɗauko tafi. In aikin ka ya rinjaye su, sai a ɗauko dan zira'i. In ya rinjaye su, sai a ɗauko nan. A haka har a gama complete ɗinka, in ya rinjaya tukun sai ka shiga aljanna da aikinka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu
Wannan bawa haka ya ja ya tsaya ya yi ma Allah wannan keme keme sisi, sai Allah ya saka ɗauko hinsir da aikinsa na shekara 100 aka sa a mizani. Ana saka hinsir ɗin shi, aikin Allah kenan na halitta, shi kuma nashi na ibada. Ana saka sai hinsir ɗin shi rinja aikin shi na shekara 100 a mizani.
Tun daga farko.
Sai Allah ya ce to gashi aiki na rinjaye naka, to yanzu wani aiki kuma kake da shi da zan sake ɗauko kuma binsir shi kuma in sa a mizani? Wani aiki kuma kake da shi sake ɗauko wusɗa in sa a mizani? Wani aiki kake da shi sake ɗauko sababa in sa a mizani? Wani aiki kake da shi ɗauko ibham in sa a mizani? Har in zo kan kaffu, har in zo kan zira'i, wani aiki kake da shi? Sai zama bai da aiki kuma.
La ilaha.
Sai Allah ya ce to idan wannan aikin nawa ya rinjaye aikin ka na shekara 100 a mizani, to yanzu ya taya za ka shiga aljanna? Yanzu sai ka faɗa mun aikin da zai kai ka aljanna.
Shi yana ganin kyawun aiki.
Sai shuru, sai ce subhanaka, sai ba Allah kai. Ya ce lallai na yadda sai dai a shiga aljanna don rahamanka ba dan aiki ba. Ce ai ba bayan zai kawo aiki na kawo nawa aikin, nawa aikin na cinye nashi ne, sai ga to da me zai shiga aljanna? Sai dai da rahamata. To da haka kullum ana so ka riƙa kallon kai baka da aiki sai rahamar wane?
Allah.
Ko da ka yi aikin ya cika duniya, kalli baka yi komai ba, dama ya baka, rahamarsa kawai ta kake nema. An gane ko? To sai ka dace. To shi ke cewa ban taban, wato bani da wani aiki da zai zo da wani gaskiya na zance. Faƙar fata ni hatta ta daruka la a rasul Mustafa Hadi da ruku hadiya. Komai ya tsere mun. Faƙar fata ni, duk wani aiki da zan yi to ya tsere mun. Hatta ta daruka, balle har a ce ga wani riska. An gane ko? Duk wani aiki da zan ce in yi shi, to aikin nan ya riga ya riski, ya kubuce mun ko ya tafi. An gane ko? Da haka la'ara ba na ganin wani abu suwar Mustapha in ba su Mustapha Hadi ba. Yudariku haliya, shine kaɗai da zai riski halina, ya riskar da halina, ya ce gani ya bayar da ni ayi, ko gani ya tabbatar da ni. Annabi ne kaɗai zai iya riskar da lamarina ya ce gani, amma in dai ni ne ba zan ban da wani komai da zan iya kawowa na riska da zan miƙa in ce gashi shine na wani barhama. Sai dai kawai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai iya kawai kama ni ya riskar da ni ya miƙa da kuma Allah ya karɓa ya yi. An gane ko? Sai ce to ajirni min nafsin ara khabisatun fa kullu zamanin ma tasumur radaniya. Ajirniya, wato a tsiratar da ni. Nan yana roƙo ne, ajirni, ajirni, a tsiratar da ni, a tsiratar da ni, min nafsin, daga wannan rai nawa da wanda ita ba ta da komai sai mene? Sai mene? Ita rai ba ta da komai sai mene? Sai ammaratun bisu. Ita kullum tana umarni da sharri. To a tsiratar da ni daga ita. An gane ko? Ara khabisa, domin ni fa ina ganin ita wannan nafsu din, ina ganin ta fa mummuna ce fa, ba kyakkyawa ba ce. To a tsiratar da ni daga sharrinta. Fa kullu zamanin, kowane zamani ta wannan rainawa mata sumu ba ta taya komai radaniya sai abin da zai halakar da ni shi take tayawa take so. Duk abin da zai halakar shine take kallo take tayawa. In an zo da tallan abin da ba zai halakar ba sai ta kawar da kai, amma abin da zai halakar shi take taya, ta ce kawo nawa ne wannan abu, bari in saya, bari in biya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To a tsirtar da zan ita nafsu haka take, ita kullum ba ta son takurawa, ta fi son walwala. Da haka duk abu mai takura to ba ta son shi. Yasa manzo Allah ke cewa ita aljanna an kewaye ta ne da abin da rai ke ki na kunci, ita kuma aljanna an kewaye ta ne da abin da rai ke so na sha'awa. To kaga ita rai tunda ta kullum ma ta sumu illa rata, ba ta taya abun saya sai halaka, sai abin da yake na halaka. To tunda ita haka take, to manzo Allah tsiratar da ni daga sharrin ta ya Rasulullahi. Idan ko ya dafa kai kama ka, to ka kuɓuta daga ita kenan. Kaga shehu ya kama mafita, mafaci ne manzon Allah. Sai ce fatun izini min shu'umiha la tadurruni qaba'iha iz zikru daha jala'iha. Fatun izini min shu'umiha, a tsiratar da ni daga shu'umancinta, daga fitinoninta. Tana da fitinu fitinu iri iri, to a tsiratar da ni daga fitinoninta. La tadurruni, kar ta cutar da ni, qaba'iha, duk cutarwanta na sharrorinta, Kar ya cutar da ni izkiru daha da layi. A duk lokacin da na kira na ambaci manzo Allah, to ambatan annabi riƙa zama mai yayewa daga dukkan cututtukanta, daga illolinta, daga cututtukanta, daga illolinta. To duk lokacin da na ambaci manzon Allah, ya ta yaye mun wa'annan. Kuma haka shi yake, da ka tuna manzo Allah sai ka ji ka manta da sharrinta da damuwanta da kuma sai Muhammadu Rasulullahi, sai ka ji ka tafi har ka shuɗe, har ka shiga wani hali. Ita ba ta da wannan sifar. Manzon Allah ne ta jalli, sai ka kuzgu, sai ka kare. To Shehu kenan, an gane ko? Da shoki ta alayhi salatu lahi summa salamuhu to hayu li luqal amina imamiya. Salatin Allah da mutum Allah su tabbata da aminci alaihi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To hayu li luqal aminu imamiya, wato luqal aminu saduwa da manzo Allah, to hayu li ta juyowa a gare ni, saduwa da annabi imamiya jagora na ta juyowa a gare ni, in ta haɗuwa da annabi ko da yaushe, a bacci a farke, a bacci a farke, in ta haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ina farke haka kawai in haɗu da manzon Allah, in na kwanta bacci in haɗu da manzon Allah, a kowane hali in ta haɗuwa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alayhi ma da Allah kirami wa sahabihi salatu wa taslimu madad dahari baqiya. Salati da amincin Allah su tabbata ma da ali tare da alaye kirami masu girma wa sahabi da sahabbansa. Alaye su ne alu Aliyu, alu Aqilu, alu Jafaru, alu Abbas, sahabbai kuma sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, su ne manyan sahabbai. To salatin ya hada hadda su, salatin wa taslimun, salati da aminci, madad dahari baqiyan, ya zama wanzan madad da tsawon zamani, kullum kare yanke. To mun sauka a nan, mun sauke wannan diwani na uku. Hadiyatu minna ila Shehu Ibrahim Inyas wa hadiyatu minna ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana son Shehu. Duk abin da muka karanta na kurakurai Allah ya sani, Allah ya gyara. Duk abin da muka yi daidai ladan mun miƙa shi zuwa ga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙaunar ƙaunar soyayya da nutsewa ta ƙara mana a cikin manzon Allah. Allah kar ka bar mu da kanmu ko aikin mu, Allah ka bar mu da son manzon Allah sirran wa jaharan. Gobe za mu tashi, gobe kuma jibi za mu rufe karatu, gobe za mu tashi a diwani na huɗu, alim ma ala bahar da muhimmi wa tatruka sawaqiya la tadri jama'an liman shaka. Kaga mun zo ƙarshen rufe karatu kuma da buɗe sabon karatu. To kaga Allah ya ƙara mana soyayya, Allah ya ƙara datar da mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga fadalan, ga mu'jiza yau da muka kawo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jiza ne mai girma, mai ban mamaki shi ma, wanda ya faru a Madinatul Munawwara da sahabi mai girma Salman al-Farisi. An karɓo daga Buraida radiyallahu anhu yake cewa Salman al-Farisi ya zo zuwa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da annabi ya zo Madinatul Munawwara. Shi Salman al-Farisi ɗin nan wani mutum ne wanda ke neman inda shiriya take, inda mafita yake, sai aka masa wasarci da ƙarshen mafita da shiriya shine a wurin annabin ƙarshen zamani, shine Muhammadu Rasulullahi. Sai ce to ina ne zai samu alaman garin da zai san annabi na garin annabin kenan? Aka ce masa alaman garin shine gari mai yawan bishiyan dabinai, domin da Yasriba da Sham da Yaman suna da yawan bishiyan dabinai. To amma Yasriba nan ne inda manzo Allah ya bayyana. Don haka shikenan sai aka ce mishi duk garin da ka sauka ka ga yawan bishiyar dabinai, to ka zauna a garin, kar ka bar garin, a nan ne zaka haɗu da mai shiryarwa na ƙarshe, annabin ƙarshen zamani, shine Maulana wa Sayyidina wa Habibina Muhammadu Rasulullahi. Salman Farisi rayuwarsa na da tsayi da tarihinsa, amma ƙarshe har sai da ya zama bawa kuma. A bautan bautatarwan har ya zo hannun Yahudawa suka sai shi har hannu hannu har ya zo Madinatul Munawwara. A Madina yana shiga garin Madina ya ga bishiyar dabinai da yawa, sai ce na ga alama ɗaya na inda zan ga mai shiryar nan na ƙarshe, zan haɗu da shi, lallai na ga alaman garin. To amma an faɗa mishi mutumin na da alama guda uku, wanda ya mishi wannan wasarcin ke ne faɗa masa in ka haɗu da garin to mutumin kuma na da alamomi guda uku. Alama na farko bai cin sadaka, alama na biyu yana cin kyauta, alama na uku yana da hatimin annabta a gefen kafaɗarsa ta hagu. Da haka idan ka ga wannan to ka miƙa masa kanka, shine annabin ƙarshen zamani, shine wanda shiriyar ƙarshe take hannunsa.
Ta hagu ne ma.
Salman Farisi ya riƙe wannan alamomi guda uku, shikenan yana zaune yana aiki a Madinatul Munawwara a gidan Yahudawa, yana musu aikin bishiyar dabinai. Sai ya ji suna hiran ai annabi ya shigo Madina, annabi ya shigo Madina, ya hijira ya zo Madinatul Munawwara daga Makka. Shikenan Salman Farisa bayan ya ji suna wannan hira, sun gama hiransu, shi kuma ya gama aikin da yake musu na bauta, sai ya ɗibi dabino a cikin ƙwarya mai yawa, amma dabino ɗanye ba busasshe ba, amma wanda ya ja ya nuna isa ci, amma ɗanyensa ba busasshensa ba, ya cika ƙwarya dam. Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune, sai zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa gidan manzon Allah ya gaishe da manzon Allah, sai ya aje wannan dabino a gaban manzon Allah. An gane? Sai manzon Allah ya ce ya Salmanu ma haza, menene wannan? Qala, Sadaqatul alaika, yace wannan sadaka ne na kawo maka ya Rasulullahi. To,
Sadaka.
Allahu akbar. Sai manzo Allah sai ce mishi, ka ɗauki wannan sadakan, mu ba ma cin sadaka. To, kaga an fara karatu na ɗaya. Yace ka ɗauke shi, fa inna la na'kulu sadaqatu, mu ba ma cin sadaka mu annabawa. Kaga an ga alama nawa?
Ɗaya.
An ga alama ɗaya. Salmanu Farisa farafaha, sai ɗauke ta ko sai koma. Shikenan, sai sake washe gari, sai sake kuma dawowa, still ya sake zawa da irin wannan dabinon a cike kuma wanda ya fi wancan yawa, amma a ƙwarya babba, shi ma ɗanyen dabino ba busasshen shi ba, mai kyau mai zaƙi. Sai kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sake zuwa sai aji a gaban manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, ma haza ya Salman? Faqala hazi hadiyatun laka. La ilaha illallah. Annabi ya ce, menene wannan? Salman ya ce, wannan kyauta ce na kawo maka, kyauta ce na kawo maka ya Rasulullahi. Sai ji annabi ya ce masa sahabbai, ibsudu, kowa ya ci. Sai shi ma ya ci, kowa ya ci. Sai ce, a to, na ga alama na nawa?
Na biyu.
Na biyu.
To.
Sai Salmanu Farisa sai kuma sai ya ƙi tashi. An gane ko? Ya kamata ya tashi kuma ya tafi, sai ya ƙi tashi. Sai ya tsaya kuma yana sauraron ya za a iya ga hatimin nan ta uku ɗin. A wani ƙaunin ya tashi ya tafi, washe gari sake dawowa ya zo ya zauna, bai zo da sarƙa ba, bai zo da kyauta ba, ya zo ganin na uku. Annabi da ya kalle shi shiru sai ya murmushi, sai ce, ya Salmanu, na ukun kake so ka gani? In ji Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar annabi ne ya faɗa mishi alama uku.
Masanin gaibu.
Bai cin sadaka, yana cin kyauta, yana da hatimin annabta. Kamar annabi ne ya faɗa masa, ko kamar lokacin da aka faɗa masa annabi kamar yana wurin yana ji.
Yana wurin yana
To duka ba annabi ya faɗa masa ba, kuma ba annabi a wurin, amma mu'jizar manzon Allah, aikin da Salmanu ya zo yi ya sa annabi ya san Salmanu na son ya ga na uku, ya ga alama ɗaya, biyu, saura na uku.
An ga me ya kawo.
Muhammadu Rasulullah. Sai annabi ce, ya Salmanu, na uku kake so ka gani? Sai ce, ya Rasulullah, haka. Sai annabi sai cire mayafinsa, yana cire mayafinsa sai ce, ga na uku. Sai nuna masa hatimin nubuwa. Alƙarbu ila aisar ta fi kusa da gefen hagu. Duk na annabawa na gefen dama, shi nashi na gefen hagu, saboda shi ne khatimun nabi.
Wal imamul mursalin.
Eh.
Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. An tambaye shi, me yasa hatimin annabta take hagu, na annaba ya take da? Ya ce saboda nan hannun hagu ta gefen da shedan ke shiga jikin dan adam kenan, to shi an rufe mashigan shedan a jikinsa. Malam, ka ji matsayin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa na da mashigan shedan a jikin shi banda Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya nuna masa Salman Farisa, sai ya ga na uku. Yana ganin na uku sai kalmar shahada, rungume manzon Allah. Sai aka lakana mishi musulunci. To sai da ya zama musulmi, sai kuma shi bawa ne, sai an sai shi kuma kenan. A nan aka ce, wani suna kake nune? Sunan ka Salman, suna ne mai kyau. Me sunan baban ka? Ya ce musulunci. A nan ne sahabbai suka yi mamaki, suka ce, wannan wani irin mutum ne wanda yau ya zo ya shiga musulunci kuma yau ya wuce mu? Yau ya zo ya shiga musulunci kuma yau gashi kuma ya wuce mu a musuluncin. Saboda kuma aka faɗi sunan, za a faɗi sunan baban shi. Abubakar baban shi Abi Kuhafata, Umar baban shi Haddabi, Usmanu baban shi Affan, kowa da baban shi. Amma shi Salmanu aka ce mai baban kan suna baban shi musulunci. Sai manzo Allah ya ce, anal islam, ni ne musulunci.
Ni ne musulunci.
Dan haka sai Salman ya koma gidan wane?
Annabi Muhammad.
Sai ya zama hannun manzon Allah, ya zama Salman Faris huwa minna ahlul bait. Annabi ce shi ma ya zama dan gidana saboda ni ne baban shi. Sai sahabbai suka ce, mu taba ganin wanda ya zo shiga musulunci ya wuce mu a ranan ba sai Salmanu, saboda sunan baban shi musulunci, kuma annabi ne muku kowa na da sunan uba, shi ko saboda karewa musuluncin ne baban shi. Kaga nan wani martaba ne da ya wuce kowa amma tafiya a imani. Ashe shi tuntune da ya riko soyayyar manzon Allah, wa ta ƙasar malam bi shauki habibina. Shehu Ibrahim ya ce, wala tatanaha law mala'atul mujallada.
Ruko ruko ta yi.
Dan haka Salman al-Farisi ya musulunta. To bai hudan da ya sai shi sai kawo sharuɗa guda uku. Na farko, za a sai shi da dinari mai yawa. Na biyu, za a shuka mishi dabino guda 100 kuma su yi 'ya'ya a shekara. Na uku, za a ba shi zinari mai nauyin uƙiya 40.
Duk akan Salman.
Idan aka yi wannan, to shine zai bada Salmanu a matsayin an sai shi kenan, ya rabu da shi. Dirhamin, ya faɗi kuɗin dirhamin, sai na Abubakar, annabi ya ce kawo, ya kawo, aka bayar. Dabino kuma aka ce je kawo dabino Da yake so ya je kawo irin dabino, ya kawo dabino guda 100, aka hahaƙa ramin su. Manzo Allah ya riƙa saka, riƙa saka, riƙa saka, riƙa saka, suka guda 99, sai da Umar ya saka ɗaya. Shikenan aka binne dabinan, aka ce to yau rana kaza, rana kaza, lokaci kaza, su wata kaza, yau wata kaza ga rana kaza ga watan kaza, to sai wata kaza, rana kaza ga watan kaza za a zo a ga wannan wa'adi. Dabinon ba fa wai ya tsira fa, tsiran dabino zai iya tsira kafin lokacin, amma ya girma, in ya girma ya ƴaƴa, ƴaƴan su bushe su isa ci, wanda shi kuma dabino baya girma ya ƴaƴan su isa ci a fara cinsa sai an shekara 6 ko 7.
Shi a shekara ɗaya.
Shi mai noman dabino sai ya bauta mishi kafin ya fara moran shi. In kuma ka fara moran shi, to ka kama cin shi kenan kuma. To amma kafin ka fara ci sai ka mishi bautar shekara 6 ko 7. To shi wannan yana so a shekara ɗaya ne kawai.
Saboda ƙure a ƙure.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yarda, Rasulullahi kenan. Aka shuka wannan dabinan, shekara ya zagayo, sa'a da ranar da lokacin ya zagayo, aka zo dubawa. Ana zuwa sai ga kowane dabino ya girma, ya girma, ya yi ƴaƴa, ƴaƴan sun isa ci da komai da komai, a bushe kawai saura a sa mene buhu a zargi. Aka riƙa kirgawa, aka riƙa ƙirga, aka ce a ƙirga a tabbatar, aka riƙa ƙirga, aka riƙa kirgawa, sai da aka samu 99. A wani hadisin kuma 40, 40 ne daidai 39. Duk wanda aka faɗa dai an yi na dabino, mu'jizan da ya faru. Sai rage kwa ɗaya. Sai manzo Allah ca, me ya sha'anin wannan dabino ya Umar? Na ga shi kaman bai tsira ba fa. Sai ce ƙwarai fa ya Rasulullahi, kaman ba bai tsira ba. To an ƙirga 99 sun samu, ai an yi nasara. Kai ne kake roƙo Allah ka ban dirhami 1000, in ka ban 999 ban so, ko ba haka ba? Kullum kana roƙo, sai aka watso maka ta 999, ka ƙirga sai ka gani, zaka ce baka so ko zaka kwashe?
Za ka kwashe.
To amma akan wannan ɗayan, tunda kafirci ne, dole su nuna a ce ba a yadda ba. Sai manzo Allah ce wa ya shuka wannan ɗayan? Sai na Umar ce ni ne na shuka ta Rasulullahi. Sai aka kikkirga, sai zama kowane dabino ashe a tarihi a mu'jizan nan shine kowane dabino ɗaya tsirin shi a shekara da yin shi a shekara mu'jiza ne na manzon Allah. To sai da aka yi mu'jiza 99, saboda kowane dabino ɗaya mu'jiza ne, kowane ɗaya mu'jiza ne, kowane ɗaya mu'jiza ne, kowane ɗaya mu'jiza ne, har 90 da nawa?
Tara.
Da tara. Kun ga mu'jiza nawa kenan aka yi? 99 a lokaci ɗaya a cikin shekara a wa'adi. To saura nawa? Saura 100. Sai aka ce ai bai cika ba, bai cika ba, an rushe yarjejeniya saboda wannan ɗayan, ji Yahudawa. Sai annabi ya ce ina ɗayan yake? Aka nuna, wa ya shuka? Umar ce ni na shuka. Sai annabi ya nuna ta da ɗan yatsansa haka. Haka yayi mata, sai ƙasan ya tsage, sai dabinon ya tsira, ya fito, ya girma, ya zama irin waɗannan da guda ya da kuma a bushe. Sai zama ashe su sun ba da shekara a wurin annabi ya nisa, su kuma a wurinsu shekara sun ƙure, sun ƙure ne. Su a wurinsu sun ƙure, shi kuma a wurin annabi ya nisa. Dan haka aka sa ɗan haɗa bai shuka ɗayan, dan a nuna musu a wurin annabi shekarar da kuka ɗiba ya kun ɗibi aiki mai tsayi a wurin manzo Allah. Ku kuma a wurin ku wai kun ƙure annabi ne, shi kuma a aikinsa kun ba shi aiki mai tsayi. Amma ga wannan da ya ragen za a nuna muku, a nuna muku a yanzu ma da yanzu kuka ce a shuka a yi, yanzu fa zai muku Muhammadu Rasulullahi.
To aka kira wata ma ta zo balantana wannan aiki.
An gane ko? Kawai sai ta tsira, tana tsira, shikenan sai aka ce to maganar intisbanu Farisa ya cika, gona ta cika, gona ta cika. To saura sharadi da me sharadin shine saura zinari mai nauyin kilo 40. Zinari mai nauyin kilo 40. Ana zaune sai aka to yanzu da sahabu ke da zinari? Ana da dirhami na kuɗi, amma zinari wa ke da shi? Sai aka zauna can, sai ga wani sahabin manzon Allah wanda shi kuma ya dawo kai da kawowa, ya kwana biyu ba a gan shi ba, ya yi batan dabo, ya tafi wani sabga. Ashe sabga nan da ya fita ya ga wani rami da aka haƙa ma'adini, sai ya samu ɗan wani ƙwallon zinari wanda girman shi bai fi ƙwan kuciya ba ko ƙwan tattabara. An gane ko? Girman shi bai fi girman wannan ba. Sai ga kai wannan zinarin bai dace ba, wanda ya dace bai kawo masa sai manzon Allah. Sai ya zo, yana zuwa sai tara ana cikin wannan rikici, ana cikin wannan muhawara. Sai ce Rasulullahi, ai na zo da wani zinari ne ɗan ƙarami kaman ƙwan tattabara girmansa. Sai annabi ce to ai ka zo da abun so lokacin da ake nema. Sai manzo Allah ya karɓa, yana karɓa yana riƙewa hannunsa mai albarka, sai zinari ya koma nauyinsa ya fi ƙarfin mene?
Kilo 40 kuma sai Annabi ya ce a je a sa a mizani a auna, sai a ba in ya kai kilo 40 sai a ba su, in kuma bai kai ba sai a sanya za a yi. Da aka je aka sa shi a mizani don a ga ya girman sa yake, sun da Annabi ya riƙe shi sai ya samu wani daraja, sai yana nuna girman nauyin dutsen Uhudu ne, ba kuma nauyin kilo 40 ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka sa shi sai na nuna nauyin dutsen Uhudu ne, shi kamar wani tsauni ne, ba ma nauyin tsauni ne, tsaunin ma irin na Uhudu. To kaga a nan za a ci a dan sassaɓe kaɗan kenan a ba su, a ba Annabi kayan shi. Amma da yake manzo Allah mai kyauta ne, ce duka a ba su, mu ne su ba mu Salman. To kun ji mu'jiza da aka shauke cewa wa utiqa Salmanun bi shauqi habibina, an yanta Salman Farisi da shauƙi.
Saboda Salman ya fi wannan.
Anan ba ce bi hubbi ba fa, son ya wuce hubbu ya koma shauƙu. Domin so gida biyar ne: akwai hubbu, akwai shauƙu, akwai ishku, akwai sabbu, akwai istigrak. To Salman al-Farisi ya wuce ma'anan hubbu ya shiga shauƙu, a shauƙun kuma ishku na jikin shi, dukkanin Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka sai sa ma ya ce shi baban shi kawai musulunci. Kaga ya wuce sahabbai, su suna soyayya ne, suna da iyaye. To shi shauƙi ne fa yake, shauƙin Annabi ne fa yake. Ya daɗe yana wa shauƙin haɗuwa da wannan Annabi fiye da mai jin kishi, da mai jin kishin ruwa ne ya zo ga kuma ga ruwa, ya zai ma ruwan nan wurin. To haka fa yake da manzo Allah wurin soyayya. Da haka Annabi ya karɓe shi, aka yanta shi, ya samu yanci, ya zama yana zaune a gidan manzon Allah. To wannan shine mu'jiza da aka kawo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi shi a shekara, amma mu'jiza 100 aka yi da itatuwa kuma 100 aka a shekara, sannan kuma aka yi a sa'a da ɗaya tal 99 aka yi su a shekara, sannan ɗayan kuma aka yi shi a sa'a. Shine Muhammadu Rasulullahi. To Allah ya kara mana son Annabi, Allah ya kara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga fadlan sunan tarawih, qala sallallahu alaihi wasallam: man salla tarawih fi lailatul sabi'ati wa 20 min ramadana jaza yawm al-qiyamati ala sa'ati kal barqi al-khatib, wa man salla tarawih fi lailatul saminati wa 20 yarfa'u Allahu lahu alfu darajatin fil jannati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da sallar tarawih a cikin dare na 20 da wato dare na 27 na Ramadana zai ƙetare siraɗi kalbar il khatib, kaman kiftawan walƙiya, kaman kiftawan walƙiya haka zai ƙetare siraɗi ranar alƙiyama. Da haka siraɗin nan ba kowa ne ke iya wuce ta ba sai mai rabo. Ita ce hanya gadan da ake bi a tafi aljanna. Farkon ta fara a filin alƙiyama, ƙarshen ta ƙare a ƙofar aljanna. Sannan kuma aka gama maka hisabi a gaban Allah ranar alƙiyama, kana hawan siraɗi akwai target guda bakwai wanda sai kowane target sai an tsaya an maka hisabi kafin ka zo inda ƙofar aljanna yake. To an ce duk wanda ya tarawihi a dare na 27 zai ƙetare ta kamar kiftawan walƙiya. Da kaga an bamu maganin sira'i da mafitan shi, an bamu maganin kwanciyar kabari, an bamu maganin duk wani damuwa. Wallahi mu al'ummar Annabi an bamu maganin sa wannan ibada. Da haka mu kwashe, mu riƙe, mu yi domin mu warke daga wannan cututtuka, mu tafi gaban Allah lafiya saliman amina mutma'innata. To duk wanda ya sallar tarawih kuma cikin dare na 28, yarfa Allahu lahu alfu darajatin fil janna. Idan aka shiga aljanna Allah zai ba shi muƙami darajoji guda 1000, duk wanda sallar tarawih a cikin dare na mene na 28. Da aka sai mu ji mu sani, mu ƙara himma, mu yi don mu kwashe wayannan falaloli. A nan duniya ake wannan aikin, ka tafi lahira ba daman kai ko da a ne ba ka da ikon shi. Komai a nan ake yi, a nan ake yi, a nan ake dacewa, a nan ake samu. Can ka tafi sai da baka certificate, a ce ga certificate ɗinka kawai shikenan je ka. A lahira fa banda lagwada ba abin da ake sha. An gane ko? So don haka a nan aiki kuma ake tukuru, nan ba gidan lagwada ne ba, gidan menene?
Aiki.
Gidan aiki. To don haka mu tashi mu ware mu yi aiki. Ya ishe ka ishara, an maka ciki da yunwa, in ba abinci sai ka aiki ne ka je ka nemo shi. In ka ce kana zaune kawai Allah ya zai so ka da abinci ka ci, ba zai yiwu ba. Amma gidan aljanna ba yunwa, amma kuma kullum ga ci da koshi. Ka gani ko? Amma a nan ga yunwa kuma aiki ne, ka tashi ka je ka nemo abin da zaka ci, aiki ka nemo abin da zaka sa a jikinka. Ai duk abin da zaka yi menene? Aiki ne, aiki ne, aiki ne, aiki ne, aiki ne. To duniya kenan gidan musifa. Don haka mu dage mu yi aikin nan na lahira don mu tafi cikin aminci, mu tafi cikin yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.